الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعدي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana. Yau mana Alhamis 22 ga watan Zulqa'ada, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 30 ga watan 5, watan Mayu kenan, miladiya shekara 2024. Cikin wannan babbar mu'jiza ta sai na Rasulullah da muke waye gari da ita, kuma muna duba zahirin nassoshin Alkur'ani din kamar yadda muke isar da sako, ba littafin tafsiri ne a hannunmu ba. A yau a dukkanin alamu za mu kai ƙarshen wannan sura ta Suratul Baqara, bayan ta kawo mana hukunce-hukunce da umarni da kissoshi da al'amura da yawa na wa'azi na jan hankali ga al'umman manzan Allah. Ta yi magana akan mu'minai, ta yi magana akan munafukai, ta yi magana akan kafirai, ta yi magana akan labarin wannan saniya da sauran dai al'amura daban-daban. Saboda haka za mu dora mu karkare wadda za ta rufe da maganar tauhidi da girman Allah da kuma yadda hukunce-hukuncen Allah da suke. Aya ta nawa za a tashi? Za a tashi aya ta 284. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
لله ما في السماوات وما في الأرض.
To ku al'umma ku sani ta bakin manzan Allah. Ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙarsai, lillahi, da Allah ne.
وإن تبدوا ما في أنفسكم.
Idan kun bayyana abin da ke cikin zukatanku, a cikin rayukanku kun ɓoye wani abu.
أو تخفوه.
A wato idan kun bayyana kenan, tubudu, idan kun bayyana kenan, idan kun bayyana abin da ke cikin zukatanku, aw tukhfuhu, ko kuma kun ɓoye shi,
يحاسبكم به الله.
Allah zai muku hisabi da shi. Wannan hisabi ɗin, wannan ayar sahabbai sun gigita a kai cewa har abin da ke cikin zuci to an rangwanta akan wannan, sai dai idan mutum a cikin garin Makka ne ya kuduri zai yi sharri. Garin Makka ba irin sauran garuruwa ba ne. Mutum ya je ya taka tsantsan, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin yuziquhu min azabi sa'ir, Allah ya ce a cikin suratul Hajj. Saboda haka a Makka idan mutum ya ne zai barna ko bai zo sai an masa hisabi. Amma in ba garin Makka ba ne da sauƙi, ba a yi sai an bayyana ko an yi. Saboda haka Allah ya ce zai muku hisabi a kansa.
ويغفر لمن يشاء.
Allah yakan yi gafara ga wanda ya so, yana azabta ga wanda ya so ya azabce shi.
ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne akan komai. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Wallahu qadirun. Allah mai iko ne ala kulli shay'in, akan komai. Allah shine mai iko.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine farkon mai imani a Allah, shine awwal tauhidin, awwal qa'imin, awwal mawsulin ila haqqi baligi, awwal mu'minin kenan. Amana rasulu, manzon Allah ya ba da gaskiya ga Allah
بما أنزل
da abin da aka saukar zuwa gare shi, shine Alqur'ani, daga ubangijinsa.
من ربه. والمؤمنون.
Muminai ma sun yi imani, wato muminai ne suka biyo baya kenan. Muminai ma sun yi imani, jagoran su Sayyidina Abubakar.
كل آمن بالله.
Da muminan an riga an faɗi manzan Allah, shine aka ce kullun, kullu muminin kenan, kullu muminin, wannan tanwin iwabin kenan. Kullun, kowane mumini ya yi imani da Allah, ya yi imani da mala'iku, da littattafan Allah, da manzannin Allah.
آمن بالله. وملائكته. وكتبه. ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله.
Ba ma raba Tsakanin ɗaya daga cikin manzanni a nan shi al'umman manzan Allah, wanda zai tsinci kansa cikin al'umman manzan Allah, to Allah ya haɗa masa dukkan arziki a wajen yadda da Allah da mala'iku da ranar lahira da littattafai kuma da duk annabawa. Mu mutanen manzan Allah, abinda annabi ya koyar mana, kar mu raina kowane annabi. Idan mutum yana gigin shine ƙaunar manzan Allah ne annabi Muhammadu, kuma yake so ya tabbata baki akan wani annabi, idan mutum ya tabbata baki akan wani annabi, to mutum ya kafirta. Shi yasa masu waƙe su san me za su faɗa akan kowane annabi. Tabbas annabi Muhammad ya fi komai, ya fi kowa in ba Allah ba, amma hakan ba ta sa ka kawo magana da za ta nuna ƙasƙantarwa ga wani annabi ba. Idan a yaran ku akwai kalma ce ƙasƙantarwa ce, to karka istimali da ita. Eh, dan mun ji wasu masu waƙe da wasu ma sai dai Allah ya gafarta musu, sun farfaɗi wasu abu, wannan annabi kaza kai masa kaza, ka ji kaman wani dambe ake yi, ka ji kai ka ce ɗauko hoton wani fafatawa ke na dambe, ka buge wani, ka tace wani, da wani ai kirarin yan dambe ne, kirarin yan dambe ne. To saboda haka mutane su taka tsantsan. An sami irin wannan guguwa ko a wajen kirari da mutum ya ce kamar an buga masa gangi, abinda zai gaya wa ƙaura Goje, eh, shi zai zo ya faɗa a wannan ko ma makaranta. Malam, in ka taɓa kowane annabi, ka taɓa annabi Muhammad. Shi ne abin da ayat take nuna. Allah ya kiyaye mu. La nufarriqu, ba ma bambance mu ce za mu kawo kaskanci, mu ce wani annabi ba namu ba ne a wajen daraja, amma shi wanda yake rabon mu, wanda yake shakundum, shine manzon Allah. La nufarriqu ɗin nan ba wai tana nufin ba za mu fifita manzon Allah ba. Ai tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd minhum man kallama Allah. Mun yi karatu nan a ciki. Shi Allah ne yake mun fifita wasu manzannin ma, ba ma tilka an biya gobe tilka rusul ya ce ma ba ma maganar annabawan ba. Daman kan manzanni ai sun fa annabawa, tunda su ma manzanni ne kuma annabawa, su annabawa ne kuma manzanni ne. Allah ya ce to su kansu manzannin mun fifita wasu a cikin su, a cikin su ma har akwai mai zance da Allah. Kaga an yi takasisi ba da umumi. To shi mai zance da Allah kuma mai Khalilullah ya fi shi daraja, shi kuma Khalilullah Habibullah ya fi shi daraja. Kaga akwai daraja kenan. Amma a wajen cewa za a kawo kalmomin wulaƙanci, a'a, la nufarriqu. A taƙaice dai Annabi Isa namu ne, Annabi Isa namu ne, Annabi Musa namu ne, dukkan annabawa namu ne. Eh.
فقالوا سمعنا وأطعنا.
Annabawa gaba ɗaya sun ce mun ji mun bi, saboda an ce ya hasulkum bihin lahu ɗin nan akwai magana a kanta a gurin malaman tafsiri da yawa, saboda ba littafin tafsiri ne a nan ba, abin ya yi min tsauri. To kuma sai aka nuna Musa su ce sun bi kawai, sami'na wa ɗana. To shikenan, daga nan sai a tafi la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai a masa rangwamen in mutum tunani a cikin zuciya, to an yafe masa. Shine ma'anar abin da zai kawo nan gaba. Sun ce sami'ina, mun riga mun ji, sahabbai kenan, kuma mun bi. Kar su ce ai yanzu har abin da muka yi tunani a zuci sai a rubuta mana zunubi a kansa. A'a, ku ce dai kun ji kun bi, kada ku irin ta mutanen Annabi Musa.
غفرانك.
Muna neman gafararka, shine gufranaka, na rubu gufranaka, muna neman gafararka ya Ubangijinmu.
وإليك المصير.
Kai makoma zuwa gare ka take. To kaga anan sai Allah ya gafarta masa, sai ya kawo sauƙi da bonanza da daraja saboda manzon Allah. A hadisi ma ya ce inna Allah tajawaza li an ummati al-khata'a wa nisyana wa mastukrihu alayhi. Saboda daraja ta Allah ya tsallake wa al'ummata, tajawaza li an ummati al-khata'a, kusakurai, wa nisyana, da laifin mantuwa, wa mastukrihu alayhi, da laifin da aka tirsasa su. Dan shine fasarar tirsasawa, kaga ta ma fitowa. Sukuri, aka tirsasa su, aka tilasta su akai suka yi, to ba su da laifi. To shine Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan. Yanzu tunda an ce yuhasibkum bihi Allah, ai ta yi wa in tubudu ma fi anfusikum ko, to nan sai ya ce la yukallifu Allahu nafsan, kaga an tsayar da wannan kenan. Allah baya kallafa wa rai sai gwargwadon ikon ƙarfinta.
إلا وسعها.
لها ما كسبت.
Abin da duk ta tattara na alhairi na sallah, azumi, zakka, sadar da zumunci, kyauta, amana, gaskiya da sauransu, laha nata ne, za su samu full ɗin ladan, shine laha. Amma in ka ji an ce alaiha, to matsala ce, saboda larabci ne. Laha ma kasabat, sai ce wa alaiha ma kasabat. Wato laha ma kasabat, kasabu din ya fi sauƙi. Ai an halicci mutum, duk wani mutum an halicce shi ne a cikin musulunci. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, duk wani abin haihuwa musulmi ne. Saboda haka aikin ibada na sabon lada kwata kwata ba shi da wahala. Aikin sako ne yake da wahala, aikin sako ne yake da wahala, amma aikin ibada ba shi da wahala ga wanda Allah ya masa. Domin duk wanda ya kallafa aikin sako, takalifi ya dora kansa. Yanzu wanda zai je isha ishe giya isha, ai kallafa kansa, ya kallafa kansa ne. Da ya hutar da kansa, da sai ɗauki ruwan randa ce bismillah, kaga ya sha kuma ya yi masa amfani, kuma ya yi bismillah, kuma ya samu lada. An gane yayi yawa, shine laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Abin da ke ƙoƙari ta takura kanta shine ma kasabat, kaga ba wahala. Wa alaiha maktasabat, abin da ta takura wa kanta, ta je gida wa kanta na sabo, to yana kanta. Eh, yanzu idan nan a larabci da mutum zai ce wa saufa ad'ulaka, to suka saurara. Saufa ad'ulaka, zan maka addu'a, Allah ya baka kaza. Daga jin laka din shi balarabe kawai in kace wa saufa ad'ulaka, to zai iya tsaya, saboda ya san alheri ne, saboda laka ne. Amma sai ce saufa ad'u alaika, to ka gudu. Alaika kawai. Eh, shine bambancin wa alaiha maka ki zama. To ya Ubangijinmu, la tu'akhidna, kaka kama mu da laifukan mantuwa. Kaga hadisi ya fassara Qur'ani. Shi wanda hadisin da muka ji ya fassara wannan Qur'ani. Inna sina, in mun manta, idan mutum koda ya sani kuma ya manta ya barna, to Allah ya gafarta masa. Inna sina aw akhtana, ko mun yi kuskure.
ربنا ولا تحمل علينا
Allah, kar ka dora mana nauye-nauye na takalifin da ba za mu iya ba. Shine isuru. Duk Allah ya yafi isuru mai nauyi. Isuru ɗaya ne Allah ya fi shi na sanin girman annabi. Shine isran kenan wancan misalin, wannan ma misalin.
كما حملته على الذين
Kamar yadda ka ɗora shi a bisa waɗanda zai kasance kafin mu.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Allah, kar ka jibga mana nauyin takalifin abin da ba mu da iko a kansa. Shine ma na haifo kuma anu faisu bihu ma amartukum bi fatu minhu mastata'tum fattaqullaha mastata'tum wa samu wa'tu. Allah, ka ɗora jibga mana abin da ba za mu iya yi ba. Allah baya ɗora wa bawa abin da baya yi. In ka ga bawa ya ɗauko kansa, wala shi ya ɗauko kansa. In dai wani abu ne na ibadar Allah, to yuridu Allah bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Duk da akan magana alqur'ani azumi abin ya sauka, amma dukkan ibadoji da kake kallon su sun fi komai sauƙi, sun fi komai sauƙi. Mun bari mu gaya muku, asuba duk abin da za ka yi daga alwala zuwa assalamu alaikum, ka yi nisa ka yawan minti 20, ta yi nisa minti 20 daga alwala zai zuwa assalamu alaikum. Kai da wuya ka kai haka. To a zahar ma haka, an gane yayi, a zahar ma haka. Kai wasu malamai ma suka ce takaddirin sallah bayan ka gama alwala ba ta wuce minti 10 10 10. Iya minti 50 ne. In an haɗa minti 10 na asuba, minti 10 na azahar, minti 10 na la'asar, minti 10 na magariba, minti 10 na isha, da goma minti 10 extra ce ko za a ɗan samu wani abu. Awa ɗaya ce a cikin 24 hours. Yanzu wanda ya baka awa 24 a wuni da kwana yake ba da ɗaya, akwai takura a ciki. To idan baka gane ba, tafi kamfani. In ba gane ba, je ka kamfani wurin wanda ya ɗauke ka 7 to 7 ne ba. Awa nawa kenan? Kaga yanda ake aikin. Kuma da ka fito da can rashin lafiya ce da kai sai ce idza marida al-abdu aw safara ta ci gaba misal ma kana ya amalu. To kamfani mu sai da wannan ba ka fara jangwarewa gani har kawai dingi ne ka cutar da zaka ba shi har kara ta ka sauƙi. An gane ai waɗannan misalai suna da yawa ne. La tu'amilna ma da zaka da nabi.
واعف عنا.
Kaga kai mana afuwa, kai mana gafara, ka ji kanmu.
واغفر وارحمنا. أنت
Kai ne majibincin lamarinmu, ka taimake mu a bisa mutane kafirai.
فانصرنا على
Allah ya taimake mu akan dukkanin makiyan mu zahiran wa baɗina, ta san zuciyarmu da hawan nasu, Allah ya mana magani. Nan mun kawo ƙarshen wannan sura ta wannan tafsiri da muke taɓa shi, sai kuma wani lokaci in an samu dama wata sura a sake duba ta, da haka da haka ne. Ga wancan tafsiri da ake na azumi, ga irin wannan, sai ka ga mutum yana ya fahimci ana cikin karatun Qur'ani, yana jin me Allah yake faɗa. Eh, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah, Allah ya ƙara annabi wasila da fadila, Allah ya ba mu albarkacin Alqur'ani, wannan littafi mai albarka, Allah ya ba mu albarkarsa, wannan littafin da aka saukarwa mai albarka, Allah ya ba mu albarkar annabi Muhammad. Allah ya biya dukkan muradanmu, Allah ya ji kan magabatanmu, iyayenmu da malamanmu da ƴan uwan malamanmu da ƴan uwan iyayenmu, duk waɗanda suka yi ta'alluki da mu, Allah ka koro mana mutanen arziki, mutanen alhairi, kana yi ka ƙara mutanen gaskiya masu amana. Allah ka sa mu kamanta amana da gaskiya da haƙuri da al'umma. Matsaloli na rayuwa Allah ya yi mana alfarmar annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taimaki sarkin Kano na 16, Khalifa Muhammadu Sanusi, ya tsare shi daga dukkanin sharrin masharranta da tsugudi da masu tsugudi da gurin masu gurma da sharrorin masu sharrori. Allah duka ya tsare mai tsare shi. Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Kano. Allah ya ba mu zaman lafiya ɗorarre da arziki da umamme a cikin wannan gari namu na Kano da wannan jiha tamu ta Kano da sauran jihohinmu na Arewa da Najeriya gaba ɗaya da sauran garuruwa na musulmai. Sallar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله.